Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bodara Amarya, kashi na 11 na marubuciya Nabila Dukku, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. Tun sanda malam ya fara karanto waɗannan addu'o'i masu matuƙar ƙarfi, sannan masu bayar da kariya ta musamman daga dukkan sharrin abin sharri, walau mutum ko aljan. Daga sannan Salamatu ta fara rera kuka mai matuƙar razanar da mai sauraro. Sai turjiya take wa malam domin ya riƙe babban yatsanta na hannu. Hamisu da Goggo sai hawayen tausaya mata suke. Malam kuma ƙara azama yake wurin karanto ayoyin Alkur'ani mai tsarki, maganin waraka da duk wani dattin jiki da zuciya. Ƙara Salamatu ke kwalawa tare da shure-shure, daga nan ta dinga zubo tusoshi kamar an buɗe famfo. Hamisu da Goggo sai numfashi suke ɗaukewa. Kana aka yi sa malam ya ce su fita su sha iska sai su dawo. Kasancewar shi ya sa takunkumi, Hamisu kasa tashi ya ka Goggo suna dai zaune suna kallon ikon Allah. Salamatu ko sai kuka da kara take. Can ta saki wata uwar tusa, ko a cikin tarihin tusoshinta bata taɓa yin babba irin wadda ta saki ba. Aikan Hamisu da Goggowa suna rigirgin kai ƙofar fita saboda tsabar firgici. In nace ta kasa zama da tsayuwa sai zariya take, hankalinta a tashe saboda ta kira wayar Salamatu babu adadi, amma kiran ya tsinke ba ɗauka ba. Lambar Hamisu ta gwada, ita kuma bata shiga ba. Wannan yasa ta kira Kulu. Tana ɗauka ta ce, "Kulu, kina ji na?" "I'in na," Kulu ta faɗa a taƙaice. "Yawwa, dama na kira Salamatu ban same ta ba. Tun da safe ta kira ni za su je wurin amsar magani. Dan Allah inna, bana son maganan nan." "To ni ina ruwana da ita? Bare wani magani. Kina gani fa a dashi na na kwashe na je na biya mata magani wurin mai rauna. Amma da yake ba ta da kirki ta ajiye shi ta koma wani. Sanin kanki ne ba a aiki cikin aiki." "Haba Kulu, ni ban ga aibi ba a ciki. Ai magani duk magani ne, ya kamata ki tausaya kanwarki. Ta gagu ne ta ga ta warke, shi yasa. Ke ma fikin san lamarin tusar nan akwai damuwa sosai a cikin ta." "Ina akwai aikin da nake yi ne, ki faɗa abin da zaki faɗa muni." "Kulu, malfar ubanki, akan ₦15,000 kike muni yanga, kike muni karaji kamar zaki kashe muni dodon kunne. To ki turo diyarki ta amsar miki kuɗinki." Yar abu ta kazan uba ta duro mata ashar. "Ni kuma ki kuma dawowa neman wani abun a wurina. Ke akan kuɗi da kowa ma sai kin bata, matsiyaciya da bata harka arziki. Ni dama na kira ki ne don ki jarraba kiran wayar Hamisu, saboda ni na kira bata shiga. Shi yasa, amma sai kika nemi ki wa kwaye mini baya. Na san haushin ki akan kuɗin ki ne, dan haka zan biya ki. Ita kuma Allah ya bata lafiya." Daga haka inna ta kashe wayarta. Sai huci take yi tana ta surfa bala'i. Saboda tsohon tsumin masifar ta tashi, a gurguje ta shirya cikin shiga ta kamala ta fice daga gidan. Ta samu Kabira a waje yana danna waya. Nan ta sa kira mata musu don su ji inda suke. Ba tare da bata lokaci ba Kabiru ya goya ta mashin suka nufi can inda ake ba da maganin. Malam ya jima akan Salamatu yana mata karatu. Can sai ya tsaya yana kiran sunanta, jin bata yi magana ba yasa ya ƙara ƙaimi wurin karatun. Ƙara mai ƙarfi Salamatu ta dinga yi tana feso tusa. Daga can waje su inna sun iso ita da Kabirin, Hamisu ne ya fita ya shigo da su. Nan ina ta gaisa da Goggo tana ƙara tambayar halin da Salamatin ke ciki. Goggo ce ta mata bayani. Nan dai suka ci gaba da alhini saboda har yanzu suna jiyo sautin ƙarar Salamatu, wanda hakan ke ƙara firgita inna. Hamisu ta yan maza kawai yake yi, amma shi kaɗai ya san irin halin da yake ciki. Jiki da zuciyar shi tuni suka karaya akan lamarin, sai dai ya aro jarumta ne kawai ya dore don dai kada ya nuna gazawar shi, amma tuni idan shi ke mararin zubda hawaye. Yana cikin tunanin ya ji yaron malam na faɗin, "Ina wanda suka zo da Salamatu?" Har gargan faɗin suke yi, "Ga mu." Su dukansu waƙa suka dunguma zuwa ofishin malam. Ina tuntube ta na yi tana share hawaye domin ta kasa dauriya. Kasancewar soyayyar Salamatu ta daban ce, wacce babu wani ɗa a cikin 'ya'yanta da ya samu muhalli irin na Salamatu a cikin zuciyar innar. Ko da suka shiga cikin ofishin malam sun tarar da Salamatu tana ta kelaya amai a cikin wata matsakaiciyar tasa da malam ya tara mata. Da sauri Gwaggo ta karasa wajenta ta riƙe ta domin duk ta jigata. Sai da ta amai kamar za ta amayo hanjinta, sannan ta sauke wani malalacin numfashi. Da taimakon Gwaggo ta kuskure bakinta tare da gyara jikinta.
Inna sassan take jira Salamatu, wacce duk ta fita hayyacinta. A disashe ta hango musu da ke tsaye ya kasa zama, sai gumi yake gogewa. Shi ma Kabiru kanwashi yake duba inda duk ta canja a lokaci kaɗan. Bayan kowa ya ɗan samu nutsuwa, duk sun zauna, malam ya dube su sannan ya ce, "To alhamdulillah, cikin ikon Allah da yardarsa da kuma amincewarsa ya taimake mu, sannan ya ba mu wani hasken da za mu haskaka mu kuma haska dangane da ciwon Salamatu. Akwai abubuwa biyu da zan faɗa muku, ɗayan mai daɗi ne, amma sai idan mai wahala da wuyar samuwa ya samu hakan za ta kasance. Kafin na faɗa muku su, ina son in tambaye ki, Salamatu, kina ji na?" Girgiza kai ta alamar i. Malam gyaran murya yayi sannan ya ce, "Shin akwai wani ko ta da kika taɓa yi wa rashin kunya, ko kika ci zarafin shi, ko kika ci mutuncin su?" Jimtai na wani lokaci tana nazari, domin irin wannan ai ya faru sau malala adadin gashin tinkiya. Ki dogon tunani sosai domin allura ce za ta tono garma, in ji malam. Allah ya ƙara wa malam lafiya, ai Salamatu yarinyar kirki ce, ba ta da abokin gaba ko faɗa, amma dai ta yi manema a baya, kuma sun yi ta mugun alkabayi a kanta. Wasu sun ce za ta gani, to muna kyauta zaton a cikinsu ne wani ya mata aiki aka turo mata wannan ciwo nata. Murmushi malam ya yi tare da duban inna da ke ƙoƙarin baiwa Salamatu kariya. Hajiya, dan kina mahaifiyarta bai kamata ki shaide ta ba. Ko ɗaya babu sa hannun wani a cikin lamarin yarki. Asali ma mace ce ba namiji ba. Ku daina ɗaukar alhakin manemanta, ku sani yanke hukunci a cikin duhun rashin sani ba shi da kyau. Malam, mace fa ce? Inna ta tambaya a razane. Haka, mace ce ba wani namiji ba. Don haka ina son ta tuna wace mace ce ta taɓa yi wa rashin mutunci. Inna sun koyar da kanta ta yi, nan take zuciyarta ta dinga kitsa mata da raya mata mutanen da take zargi akan su ne suka yi wa Salamatu magani. Ta ce wannan, ta ce wannan, ta ce wancan. Can ta jiyo muryarta tana cewa, gaskiya malam, na iya tunani na akan in gano, amma abin ya ci tira domin na kasance mara jin magana, kuma a idon kowa bana ganin idon kowa da gashi. Tun tasowa ta na tashi da yi wa manya da yara rashin mutunci. Bana kere kowa kuma bana tsoron kowa. Duk girman mutum idan ya shiga sabgata zan yi mishi wankin babban bargo. Ga mahaifiyata nan ta san da haka, ta san na yi wa mutane da dama rashin daraja a baya. Har kawo yanzu bana ɗaga mutane kafa. Sai dai tunda na yi auren nan ban taɓa yi wa wani rashin mutunci ba, illa makociyarmu da muka yi faɗa kwanaki, kuma tana da 'yan shekaru. Ai makociyarki ko da kuka yi faɗa kina tusar ki ko? Malam ya tambaya. Sun kuyar da kanta ce tare da goge kwalla ta ce, i malam. Hajiya, tun yaushe Salamatu ta kamu da wannan larura? Share hawaye da gumi in na da gefen hijabinta sannan ta nisa ta ce, Malam, ko da ne wa Salamatu aure ta fara tusa wanda ta same ta daga sama. Salamatu ta kasance mafi soyuwa cikin 'ya'yana, kuma wacce Allah ya yi ma baiwar zubi da tsari na 'ya'ya mata. Ina ji da ita a ƙarƙashin zuciyata, shi yasa na sa ta gaba. Babu kwaba babu antara. Duk da duka yara na haka suke. Ina ji ina gani akan idona take zuba duk wata rashin kunya, ko ta zubawa duk wanda ta ga dama rashin mutunci. Wani zubin har daɗi nake ji a raina idan na ga ba ta ɗaukar raini, sannan ba ta shanyewa. Kowa ya mata tana rama. Malam, Salamatu ta yi farin jini da manema, sai dai ba wanda ya same ta sai Hamisu. Bayan an sa rana auren su saura wata ɗaya sai tusan nan ta same ta. Shine muka ɓoye wa kowa muna nema mata magani, amma abin sai ƙara ta'azzara yake. Saura sati 2 a yi auren tusar ta ta ƙara bayyana har gidanmu kowa ya sani, amma shi wannan mijin nata bai sani ba. Dalilin haka yasa na umarce ta da ta faɗa masa ya daina zuwa zance tunda an kusa auren su. Ni kuma dabara ce ne don gudun kar ta sako ta wata rana a gaban shi. Shi yasa har aka yi auren ba shi da masaniya akan larurarta. Dan mun ɗauka za ta warke sai abin ya kasance. Sai ma abin gaba-gaba yake yi kuma ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Girgiza kai malam yayi alamun gamsuwa da zantukan inna. Kai hakika son zuciya bacin ta hajiya. Dan gashi kin gina ramin da ya rubuta da ke. Ai batun nan na mutanen ai batu ne na mutane da suke cewa ka ƙi ɗanka duniya ta so shi, haka kuma ka so shi duniya ta ƙi shi.
Wata rana duniya ce kaf da kanta za ta kishi. Hawayen na ta goge ta ce, haka ne malam, sai yanzu na tuna da akwai wata dattijuwa da ta taɓa faɗa mana haka. Idan ba zan manta ba, yanzu kimanin shekaru 20 zuwa da biyu. Kuka ne ya subuce wa inna, muryar ta na rawa ta ce, Salamatu na karama a lokacin ba za ta wuce shekaru 7 ba. Amma tsagerancin ta ya girma kuma ya girma na mai shekaru kusan 17. Mun je suna wani ƙauye dangin mahaifiyarta. Dangin mahaifinta shine wannan matar ta faɗa mani. In ki Salamatu duniya ta so ta, ban ko bari ta karasa ba na ce na so ta duniya ta ki ta, haka kawai zaki ki gudan jini na ne, ban san ba ban san sauka ba. Na shigar ma Salamatu na kuma baiwa wannan matar. Na baiwa wannan matar nan da na samu suna faɗa ita da Salamatu. Tana nuna ta har da yatsa. Haka muka fice muka bar matar nan da madaukakin mamaki. Muka yi tafiyar mu. Har yau da nake maganar nan malam ban san takamaiman abin da ya haɗa Salamatu da wannan tsohuwar ba. Hakika na yi babban kuskure a baya. Ina wadda ke ce kashin bayan faruwa haka. Zan iya tuna da ita wannan tsohuwar dan da na zaga bayan gidan da muka je biki. Na keta cikin daji can ƙarƙashin bishiyar kuka na samu wuri mai kyau na dinga zuba zawon da ya matse ni. Ina cikin yayi ni dai ban ji tafiyar ta ba sai ji ne ta ce, haba ke yarinya, me yasa zaki yi kashi a nan bayan duk ga wurare can da yaran ƙauye ke kashi? Ko baki ga nan wurin zama na ba ne? Gashi har na sa an share mini zaki bata mini. Murguda mata baki ne tare da hararta na buɗe mazaunina na ci gaba da zawona. Sai da na gama na tashi. Na tashi shine ranta ɓace ta biyo na ƙofar gidan tana zagi na ina ramawa. Har kika zo kika same mu. Shine ke kika ja ni muka wuce muka bar tsohuwan na tsaye a ƙofar gidan. To wannan tsohuwa da kike gani ita ce ta shafi Salamatu saboda ba mutum bace. Na shiga uku malam ka taimake ni, Salamatu ta faɗa a kiɗime tana kuka. Malam mun tuba dan Allah tsohuwar nan ta saki Salamatu ta saka mata mara ta fitsari. Hajiya ai abun ba mai sauƙi ba ne, sannan duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Kin ga Salamatu ba ta da gaskiya ba ta yi halin da'a da tarbiyya ba. Na farko ta je gidan baiwar Allah nan ta sa mata najasa, sannan ta yi mata rashin kunya. Duk fansa da matakin da tsohuwar nan ta ɗauka ba ta da laifi. A haifafa ta haifi mahaifiyar ki Hajiya domin tana da shekaru da yawan gaske. Ko ke bai kyautu ki faɗa mata bakaken maganganu ba, amma sai gashi ke da yarki kun yi mata haka. Ni yanzu taimako ɗaya zan yi muku, ga wani magani nan garin habbatus sauda da ma'ukal. Wannan garin tafarnuwa ne da zuma, sai wannan duk za a haɗe su. Amma kuma da sassaƙen wannan kukar da ta kashi a ƙarƙashin ta za a haɗa maganin nan. A haɗa da zuma a farar saƙa. Salamatu na tsawon sati ɗaya tana sha. Malam dole sai da sassaƙen itacen kukar nan? Inna ta tambaya a tsorace tana fidda ido. Ƙwarai, domin shine cikon mahaɗin maganin. Wallahi malam shekaru sun ja, yanzu haka garin nan ya zama ɗan ƙaramin birni. An yi gine-gine har da titina. Ko gidan da nake zuwa sun tashi yanzu wurin ma titi ne malam. Ta ya za a samu icen kukar nan? Gashi ni ban san wurin ba. Duban Salamatu ta yi tana matsar kwalla ta ce, idan mun je ke za ki iya tuna inda kika yi kashin nan? Inna ni ko hanyar ƙauyen ma ba zan iya tuna ba bare wurin. Abin da zan tuna, abin da da zan tuna ai da na yi tafiya da kaina wurin domin na je na samo. Sannan a lokacin akwai irin itacen da yawa, ba zan gane itacen ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hamisu ya ce tare da cire hular kanshi. An yanka ta tashi, in ji gwaggo cikin muryar rashin jin daɗi. Yanzu ga maganin wannan takardar. Yanzu ga wannan farar takardar sakatare za ku ba, zai faɗa muku kuɗin magani. Idan an samo mahaɗin an sha na sati ɗaya sai ku dawo. Za ku iya tafiya don wasu su samu damar shigowa. Allah ya sa a dace. Amin, Malam Kabiru ya faɗa yana tallafo inna da ke rera kukan da na sani. Hamisu takardar maganin ya amsa, gwaggo ta kama Salamatu ita ma kukan take mai tsuma zuciya. Hamisu kuɗin maganin ya biya, nan ya same su tsaye kowa na fama da rashin daɗin rai. Hamisu, ina son mu wuce da Salamatu gida. Gobe sai mu je kawai mu fara duba ko za a ga itacen nan. Hajiya ban tara hanzarinki ba, amma inda kin bari har gobe idan ta kimsa sai ta taho. Ko na mako ɗaya ne, in ji gwaggo. Majina inna ta sharce idan ta sun yi jajir ta ce, to gwaggo babu laifi, Allah dai ya sa a samu icen.
Wallahi ni sak har na manta wannan abun alajabi. Tun shekarun ƙuruciya ba a ɗauki fansa ba sai da yarinya ta girma ta isa aure. In na kamata ki sa bakin ki linzami, kar ki kuma ɗauko mana wani jangwangwam ɗin garin neman gira a zuwa rasa ido. In ji Kabiru yana ƙoƙarin tada mashin ɗinsa. In nace ta hau tana ƙara goge hawayenta tana kuma gode wa da musu da zummar gobe za su zo sai su tafi ƙauyen. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.